Alƙira'atul Qur'anil Karim, karatun Alƙur'ani mai girma wanda tashar Ashwar 360 TV ke gabatarwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu, barkamu da wannan lokaci, sannunmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na darussan koyar da karatun Alƙur'ani. Idan ba mu manta ba, mun kwararo waɗansu darussa a baya inda mun tattaɓa abubuwan da suka shafi wuraren da suka fi ruɗarwa wajen tilawa, sannan kuma mun faro wani maudu'i na yadda ake koyar da karatun Alƙur'ani wanda yake ƙunshe da wasu dabaru wanda malamai za su ke amfani da su domin koyar da karatun Alƙur'ani a zamanance ga ɗalibai irin na yanzu cikin sauƙi. Insha Allahu yanzu za mu ɗora da wannan shiri. Idan ba manta ba, mun tsaya ne akan batu na tsarin karɓar hadda. To wanda kuma marhala ta uku ƙarƙashin wannan shine za mu tattauna game da tsarin maraja'a. Idan aka ce maraja'a, ana nufin wato raja'a, dawowa, dawowa da sake bibiyar karatun da aka yi. To akwai hanyoyi da yawa na yin maraja'a, wato bitar karatu. Malamai na Islamiyya da tahfiz da yawa sun san su, akwai buƙatar mu ƙara tunatarwa da nuna bayani akan kowanne da irin amfaninsa. To salo irin na maraja'a iri huɗu ne. Na farko akwai biye da maimaici. Na biyu akwai biye a tare. Na uku akwai biye da saurare, sannan na huɗu akwai istima'i. To na farko biye da maimaici shine aka fi sani, malami zai tsaya yana biyawa ɗalibai suna maimaitawa. Yana biyawa ɗalibai suna maimaitawa. Misali ɗaliban sun yi izu ɗaya ko izu biyu, malamin zai fara daga wani waje wanda za su ɗauka shine farkon su. Misali kamar ya fara daga suratul Nasi, su wuce suratul Falaqi, su wuce qul huwallahu. Idan ya ce bismillahir rahmanir rahim, sai ɗalibai su maimaita bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, ɗalibai su maimaita qul a'udhu bi rabbin nas, haka har a je inda lokaci ya ba da dama a yi karatu. Wannan shine biye da maimaici. Sannan kuma salo na gaba shine biye a tare. Shi malami a wannan karan zai biya ne tare da ɗaliban. Ma'ana yayin da yake karanta bismillah, su ma bismillah nan suke. Yayin da yake karanta qul huwallahu ahad, bakinsa a haɗe za su ke karantawa, ba wai ya biya su maimaita ba. Wannan shine salo na biyu, wanda wannan ana yin sa ne domin ƙara ba wa ɗaliban dama ta su ma su riƙa yin karatun, ya zamana cewa ba ko yaushe ne za a riƙa ba su a baki ba, su ma suna ɗan yin hoɓɓasar yi, amma suna tare da malami suna yi saboda su ɗan ƙara samun wani ƙarko na biyawa daidai. Sai salo na uku shine biye da saurare. Wannan kuma shi yana nufin malami zai zauna a gefe yana sauraron ɗaliban suna ta yin maraja'a tun daga wata sura da ya umarce su su fara, suna ta karantawa, shi kuma yana saurare. Yayin da aka yi kuskure zai ce a'a, a dakata nan wajen, waje gyara kaza ne, kaza ya kamata ku furta ba kaza ba. To wannan kuma shi ma yana ƙara ɗalibai ƙwarin gwiwa da ganin cewa su ma ana ba su dama su jarraba irin ilimi da suka samu da karatun da suka ɗauka a cikin kansu, su sa shi a cikin aiki ta yanda za a tantance shin sun iya karatun nan, sun fahimce shi ko ba su iya ba. To wannan salo an fi ba da shi ga ɗaliban da sun ɗan soma ƙwari-ƙwari. Yayin da ake renon ɗalibai an fi so a riƙa yi musu na biye da maimaici fiye da kowanne. Idan suna ɗan yin ƙwari sai a riƙa haɗa musu da biye a tare. Suna ɗan yin ƙwari sai a riƙa haɗa musu har da lokacin da za su riƙa yi da kansu ana saurare. Yawanci idan ɗalibai suka kasance ba su yi ƙwari ba, ana ba su dama su yi karatun da kansu, za su riƙa biya yadda suka ga dama, kuma kurakuran a ji sun yawa, yadda wataƙila malami zai kasance kusan ko da yaushe a cikin gyara yake musu, kai nan ba kaza ba, kai a daina sauri, kai ku ɗaga sautin ku a nan wajen, kai kaza, kai kaza. To sai abin ya zama kamar ruɗani. Da yawa idan aka ƙyale ɗalibai za ka ji suna wani Karatu da sauri-sauri ko su saki jiki wani lokacin in a karan kansu ne suna yi, ba za su ke kiyaye haƙƙoƙin tajwidi da ƙa'idojin karatun Ƙur'anin ba. Amma yayin da malami yana yawan sa su a gaba yana biya musu, suna yawan ji yana maimaita, hakan zai sa su ƙara samun ƙwarewa ta yanda in sun saba da wannan su ma da kansu za a ji suna ƙoƙarta karanta a daidai ɗin. To sai salo na huɗu shine istima'i. To shi istima'i yana nufin sauraron karatu. To yaya ake yin istima'i? Istima'i za a iya samo a misali malamin ya zauna a gefe, ɗalibai su yi tsit suna sauraron shi, zai riƙa karanta musu Ƙur'anin a matsayin maraja'arsu. Za su riƙa saurara ba tare da surutu ko hayaniya ba, su riƙa jin yadda yake kiyaye haƙoƙin tajwidi da sauransu. Wani lokacin ɗalibai idan suna zaune ana iya umartar su ma da wani lokacin su rufe idanun saboda su fi samun nutsuwa ta saurara, kuma su ƙi yin surutu, kuma kada wani abu ya ɗauke musu hankali, zai kasance sun fi saurare a haka. Sannan kuma wani lokacin ana iya kunna musu karatun a wata rediyo ko wata speaker, wani abu na sauti ko ta MP3, sai a kunna karatu, a zaɓo wani malami wanda za su yi sauƙin fahimtar karatunsa, ba malami wanda yake da kamar sauri wanda ƙwararru ne za su fi gane shi ba. Misali a nemo karatu na Sheikh Abdulbasit Muhammad Abdulsamad, wanda yana karatu ne a cikin saiɗi a hankali sosai, irin wannan slow nashi zai fi sa su kama. Ko karatu murattal fa, amma murattal na Sheikh Mahmud Khalil Al-Husari, wanda karatunsa akwai iri-iri, akwai wanda yake murattal ne, akwai kuma wanda yake ba murattal ba. To wanda yake ba murattal ba da yawa ba yana karatun ƙwararru ne, shi ma akwai irin inda yake ɗan tsallake wasu maddoji wanda yana da kyau a ce malamai sun yi la'akari da wannan. Ɗalibai idan ba su ƙware ba ya kamata a ce suna ba wa kowace madda haƙƙinta irin yadda aka saba a gargajiyance. To idan aka nemo murattal na Sheikh Mahmud Khalil Husari, wannan yana da kyau a basu, ko kuma Sheikh Mishari bin Rashid Al-Afasi, wannan karatu ne mai kyau a riƙa kunnawa ɗalibai suna saurara. Da duk wani malami da malamai suka duba suka ga cewa sun yarda da karatunsa, sun yarda da yadda yake kare haƙƙoƙin tajwidi da kuma yadda zai yi wa ɗalibai sauƙi na su saurin fusga ko su nutsu su riƙa saurare cikin fahimta. Wannan shine salon muraja'a iri huɗu. Abu na gaba shine abubuwan da ya kamata a kiyaye yayin muraja'a. Su abubuwan kiyayewa yayin muraja'a sun ƙunshi abubuwan da malami zai sa azamar yi domin ya tabbatar da cewa muraja'a tana tafiya yanda ya kamata. To abu na farko, yana da kyau malami ya kasance yana kasa kunne sosai sosai. Malami ya kasa kunne ya saurari yanda ɗaliban suke karatu. Idan ya ji ba baya jin abin da suke cewa, lalle umarce su riƙa ɗaga sauti, in sauri suke ya hana su yin sauri da abubuwa makamantan wannan. In wani waje ne suke faɗa shi ƙasa ƙasa, ya umarce su sake maimaita wajen nan ya jira ɗau. Yayin da malami ɗalibai suna maraja ya ji sun yi kuskure, to zai tsayar da su sai ya gyara musu, shine abin da ya kamata. Sai da idan ana yawan barin ɗalibai suna yin muraja'a da kuskure, zai zamana karatun yana ƙara zama a cikin ƙwaƙwalwarsu da zuciyarsu ta wannan siga ta kuskure, kuma suna ƙara sabawa da kuskuren nan ta yadda gyara shi zai zame musu abu mai wahala. Amma in suna yawan yi ana gyara musu, za su fi fusgar gyara su ke karantawa a yanda ya kamata. Yana da kyau malami ya lura da wannan, ya riƙa yawan umartar ɗalibansa da gyara yayin da suke muraja'a.
وإليه النشور.
Sannan kuma idan hadda ake yi ta biye da mai, ma'ana idan muraja'a ake ta biye da maimaici, to malami ya kamata ya riƙa ɗaga sautinsa saboda ɗalibai su ma su ji sautin nan na karatun sosai. Sannan an fi so kada ya riƙa yawan sauri, sai da ɗalibai su ji a hankali su ma su riƙa kwaikwayar karatun nan a nutse. Sannan kuma idan ya kasance karatu ne ake yi kamar misali kowa an wawware shi waje guda, tunda na ga a wasu lokuta makarantun tahfiz ana samun ɗalibai a ce ku fito a samu wani sarari, kowa ya koma gefe guda ya ta kwami, kamar yadda ake a makarantun allo, kowa ya ware gurinsa ya kalli bango ma san samu ya ta kwami, ya ta karatu, ya ta karatu. To wannan kowa yana muraja'arsa daban, to ya malami zai?
Yana da kyau malami shi kuma irin wannan ya riƙa ɗan zazzagawa, ya je ya dawo. Yayin da yake zaga zai ke kasa kunne ya ji me kowa yake karantawa. Yayin da ya zo giftawa ta wajen wani, sai ya ji kuma yana karanta waje da kuskure, sai ya tsawatar masa, ya gyara masa. Sannan hatta lokacin muraja'a yana da kyau malamai su lura gyara da za a riƙe wa ɗalibai, a riƙa tunatar musu da wajen. A'a, wane, wajen nan da ka ce fa, lura da wajen nan, ta'un ɗin wajen nan ba fataha ba ce ba, kasra ce, saboda haka gyara wajen nan, duba Qur'anin ka gani. Kun san samu ne malami ya ƙara ɗaukan Qur'ani ya ƙara nuna mai, kalli fa wajen, kaza da kaza ne a wajen, saboda haka yanda ka faɗa ba daidai ba ne, kaza ya kamata ka ce. Sai da idan ana faɗa wa ɗalibai haka, sai sun fi ɗaukar gyaran, sai sun fi amfani da shi, tunda za su yi ne cikin gamsuwa. Sannan kuma sai sun fi tunawa, kuma su fi kiyaye wasu wuraren a gaba, sanin cewa Ƙur'ani ana so a kalli gun yadda ya kamata a karanta shi daidai, ba wai mutum ya karanta yadda ya ga dama ba. To alhamdulillah, wannan kenan daga cikin abin da ya sawwaƙa daga irin abin da za mu iya sanarwa cikin ɗan ƙaramin ilimi da muke da shi akan yadda ake koyar da karatun Alƙur'ani. Insha Allahu a darussa na gaba za mu kawo muku abubuwa da yawa masu muhimmanci, kamar wurare da aka fi yin kuskuren tajwidi, ko kuma yadda ake koyar da huruf, wato haɗa baƙi kenan na karatun Larabci, da sauran abubuwa. Yana da kyau malamai su riƙa ankara da abubuwan da muke faɗa, su gane inda ya dace su yi amfani da su bisa la'akari da su irin iliminsu da kuma irin ɗaliban da suke da su da kuma irin al'umma da suke ciki. Sannan kuma idan an ga cewa akwai wani abu da ya fi wanda muka faɗa, malamai sai su fifita shi su yi aiki da shi. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Ma'assalama.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.